Muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan wanda suka mutu a Kano, cewar Deputy Gwamna. Asiya Chairlady ta fito tana kuka a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan deputy gwamnan nan na jihar Kano ya fito yana miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan waɗanda suka mutu a jihar Kano. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren deputy gwamnan nan na jihar Kano, inda ya fito yake miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan wanda aka rasa a jihar Kano har kimanin mutane 25, inda ya fara da cewa a gaskiya fa ba a ji daɗi ba, domin kuwa har ta kai ta kawo ma ranar Monday, ko kuma in ce dai ranar Litinin, har ta kai ta kawo ya zamana cewa an ba da hutu a Kano. Sannan deputy gwamna ya ƙara da cewa a gaskiya fa an yi alhinin rashin su, domin kuwa a gaskiya fa Kano ta yi babban rashi. Sannan ya ƙara da cewa insha Allahu Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Balaraban gwamna, ya yi musu alƙawarin cewar za a kai gidan mamatan naira miliyan 1 da kuma kayan abinci. A cikin wannan faifan bidiyo, masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai rai mamaci ne. Yau mun wayi gari da labarai masu tashin hankali na haɗari da waɗannan matasa bayan Allah suka tafi, wanda suka je jihar Ogun a Abeokuta, suka shiga cikin gasa ta ƙasa da aka yi na wasanni don haɗa kan 'yan Najeriya da tabbatar da zaman lafiya. Wannan bayan Allah sun je Ogun, a birnin Abeokuta an yi wasanni kuma sun samo nasarori iri-iri, sun taka rawa, sun ba da gudunmuwarsu don ci gaban haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Sun dawo gida, kan hanya suna gab da shigowa gida Allah ya karɓi rayukansu, suka gamu da haɗari. Motarsu mutum 22 suka rasu, mutum tara suna asibiti. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nake miƙa ta'aziyya ga iyaye, 'yan uwa, 'ya'ya, yayye da ƙanne baki ɗaya na waɗannan zakakuran matasa. Ke miƙa ta'aziyyar mai girma gwamna gare su da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma abin da suka je suka yo aiki ne na ƙasa baki ɗaya, kuma akan hanyarsu ta dawowa Allah ya jarrabe su da wannan ibtila'i, ya jarrabi al'ummar jihar Kano da 'yan Najeriya. Wannan tashin hankali ya kai matuƙa, abin tausayin ya kai matuƙar gaske, abu ne da ya sa mu cikin juyayi matuƙa. Muna addu'a Allah ya ji ƙansu da gafara, Allah ya musu rahama, Allah ya sa Jannatul Firdaus ce makomarsu. Kuma waɗannan bayan Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ke ƙasar Saudi Arabia a yanzu, nan da nan da jin labarin ya aiko da saƙon ta'aziyya, kuma ya ba da umarnin kowanne mamaci a kai wa iyalansa naira miliyan 1 domin su ci gaba da kula saboda harkar zaman makoki da buƙatu na gaggawa. Naira miliyan 1 kowane mamaci da kuma kayan abinci za a kai musu insha Allahu ta'ala. Mun je asibitin Nasarawa inda muka duba gawawwakin waɗannan bayan Allah su 20 muka gani, su 22 ne. Mutum biyu iyalansu da suka ɗauko su ba su wuto da su asibiti ba, sun wuce da su gida. Amma dai 20 da ke Nasarawa mun je mun tar da su, kuma bisa shawarwari da muka yi da 'yan uwansu mun yanke hukuncin cewa kowa zai ɗau tasa gawar, tunda haka mutane suka fi so, su je gida a yi mata sutura. Da mun riƙa tunanin ko a haɗu a yi mata, a yi musu wanka, a yi musu sutura, a haɗu a yi musu sallah a babban masallaci na gidan sarki. To amma 'yan uwansu da iyayensu da suka zo nan sun nuna sun fi son su tafi da su gida. Wasu ma kafin su zo nan an tura tuni an yi haƙan kaburburansu. Don haka muka sahale musu su ɗauke su su tafi. Kowa an ɗau hotonsa wanda zai karɓi gawar da kuma adireshinsa cikakke. Muna addu'a Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya yafe dukkanin kurakuransu. Mun leƙa asibitin Murtala, su ma mutum tara da suke can. Alhamdulillahi nasu da sauƙi. Mutum ɗaya ne kawai yake cikin raɗaɗin ciwo da damuwa.
Amma dukkaninsu baki ɗayansu kowanne kusan za ka yi masa magana, za ku yi magana da shi ya amsa. Raunukan da suka yi na ƙuƙƙujewa ne da wasu sun gamu da raunukan da ɗan zurfi, an yi musu ɗinki, suna nan dai cikin ƙudurar Ubangiji cikin hayyacinsu, kuma sun nuna alamar wato marowa sosai, kuma muna sa ran za su murmure ba da wani tsawon lokaci ba insha Allahu ta'ala. Shi ma kuma gwamnatin jihar Kano za ta jiɓinci dukkan abin da ya kama na hidimar ko buƙatu na magunguna da za a yi musu da ma ko dai me za a yi. Gwamnatin jihar Kano ta ɗau nauyi har Allah ya ba su lafiya. Muna musu addu'a su ma Allah ya gaggauta musu sauƙi cikin rahamarsa. Wannan al'amari kamar yadda na faɗa abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske. Wato jarrabawa ce Allah ya jarrabe mu da wannan musiba. Muna fatan Allah cikin ikonsa shi ne mafi sanin abin da ya fi alheri gare mu. Bayansa ne ya karɓe su, muna ba da haƙuri ga 'yan uwansu da abokan arziki duka. A yi haƙuri mu ci gaba da yi musu addu'a wanda suka rasu, wanda kuma suke asibiti su ma mu ci gaba da yi musu addu'a su samun sauƙi cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Muna yi wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya ta'aziyya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna yi wa iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na waɗannan bayin Allah ta'aziyya. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya yafe kurakuransu, Allah ya sa jannatul firdaus ce makomarsu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Tijjani Abdullahi Asase. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadina da ƙarƙashin kamfanina da mutanen da suke kewaye da ni, muna miƙa ta'aziyyar na rashin 'yan uwanmu, abokan aikinmu, abokan mu'amalanmu da suka samu haɗari na mota bayan barowarsu daga gurin sana'arsu. Allah ya turo musu da ibtila'in haɗari. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Ina miƙa ta'aziyyar gaisuwa ga ɗan Liti Chairman, wanda lokacin da aka yi rasuwar an kira na an ɗaga min hankali da cewa da yaransa daga ciki, kuma da bakinsa na ji ya ce babu su sai dai abokanan harkarsu. Musamman wasu na san su ne sanadiyarsa a nan sport center, wasu kuma na san su a ƙofar mata wanda muke ɗan kewayen training tare da su. Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kai rahama kabarinsu, Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ji kansu. Ina miƙa ta'aziyar gaisuwa ga al'ummar jihar Kano, ga gwamnatin jihar Kano, ga duk wanda yake da hudda da mu'amala ta harkar sport. Ina miƙa ta'aziyar gaisuwa a gare mu baki ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Asiya Chairlady ta fito tana kuka a TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Asiya Chairlady, ta fito tana kuka a TikTok, inda ta fara da cewa a gaskiya fa an riga da an zalunce ta, domin kuwa wannan mutumi inda dai ta fara ba da wani labari akan wani mutumi da har ta kai ta kawo ta bashi kuɗi wanda zai siya mata mota har kimanin naira miliyan 9. Ai kuwa gashi nan yayi wuf da ita, inda mutumin nan dai ɗan jihar Nijar ne, ko kuma in ce ɗan ƙasar Nijar ne, inda take magana akan cewar gaskiya 'yan uwanta 'yan Nijar fa a fito a yi magana domin kuwa a samu a ya bata kuɗinta ko da ma ba zai kawo mata motar ba, cewar Asiya Chairlady. To akan hakan ne dai mutane da yawa dai suka fito suna ta alhinin abin da ya faru da ita. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi. Kamar yadda kuka sani, sunana Asiya Chairlady. Wani abu ne yake faruwa da ni ko ya faru da ni Wanda na kasa riƙe shi. Da na yi iya ƙoƙari na in ga abun nan ba a ji shi ba, amma dole sai an ji wannan abun. Ya zama mun dole ne. Da farko ina kira ga 'yan Nijar 'yan uwana. Na san ku da haɗin kai. Ba kwa so kuma a cuci wani wanda ba shi ba ne ba. Har dai a ce mutum ya fito daga ƙasarku. Dan Allah, ina neman alfarma a gurin ku. Ɗan uwanku ya cuce ni, ya damfare ni naira miliyan 9. Jamal Gangawi, ɗan Agadas. Mun yi magana da shi akan zan sayi mota a gurinsa, zai siya min mota. Naira miliyan 9. Haka na ƙirga kuɗina na tura mishi tun azumi da sati ɗaya. Babu kuɗina, babu motata. Na bi shi Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi, ya ƙi ya bani. Duk abin da zan iya yi akan ya bani kuɗina ya ƙi ya bani. Ya tuttura ni banki akan ya tura min kuɗi ta wani app, ta wani waye, ta wani waye, ta wani waye. Kwana na biyu ina wuni banki. Wallahi bai tura kuɗin nan ba. Dan girman Allah ku taimaka mun, ku ƙwatan mun haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Ba ma iya 'yan Nijar ba, 'yan Najeriya, dan girman Allah, 'yan gwagwarmayan mu, ku taimaka mun ku ƙwata mun haƙƙina daga wannan bawan Allah Jamal Gangawi ɗan Agadas. Haƙƙina a gurinsa na naira miliyan 9. Naira miliyan 9 haka na tura mai kuɗina akan zai siya mun mota. Ya cinye mun. Na bi shi, na bi shi, na bi shi, na bi shi sama da wata 2 zuwa wata 3. Ya hana ni. Ba ni da wata mafita. Dole sai na kawo maganar nan social media domin a ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Najeriya, 'yan gwagwarmaya, ku taimaka min dan Allah ku shiga ku fita ku ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Nijar, 'yan gwagwarmayar Nijar, ku taimaka min ku ƙwata min haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Sana'a na yi nan nema. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zina na je na yi aka bani wannan kuɗin ba, da haƙƙina da gumina nan nema, wallahi al'azim. Duk abin da nake da shi haka na tattara na haɗa kuɗaɗen nan na bashi. Ya cinye mu. Na bi shi Allah da annabi, na yi, na yi, na yi iyayi na, ya hana ni. Dan girman Allah, dan girman Allah, duk wanda yake da ikon da zai iya ƙwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah ya taimaka min ya ƙwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah. Shaida da na tura mishi kuɗina da komai da komai da duk abin da muka yi da shi, babu abin da bani da shi. Babu abin da bani da shi a ƙasa wanda zan iya nunawa na hujja cewa wannan na bashi wannan kuɗin. Dan Allah, dan Allah 'yan uwana ku taimaka ku ƙwata min haƙƙina a hannun wannan bawan Allah Jamal Gangawi ɗan Agadas. Duka sunayensa ne. Na san baka san shi da wannan sunan ba, za ka san shi da wannan sunan. Nasilam, dan Allah, na san kai mutum ne mai adalci, mai mutunci. Ka shiga cikin maganan nan a ƙwatan min haƙƙina a gurin wannan ɗan uwan naka.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Deputy gwamnan jihar Kano ya fito yana miƙa ta'aziyya ga waɗanda aka rasa a jihar Kano bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan deputy gwamnan jihar Kano inda ya fito yake magana akan cewar a gaskiya fa an yi alhinin rashin su, sannan ya ƙara da cewa a gaskiya dai Injiniya Abba Kabir Yusuf duk da baya gari ko kuma dai baya ƙasa, to za a yi ƙoƙari dai a musu wani abu a gidan. Sannan ya ƙara da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawari ga iyayen mamatan nan za a kai musu naira miliyan ɗaya ɗaya sannan da kayan abinci. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Tijjani Asase, inda shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan rashin da aka yi a Kano. Da ya fara da cewa a gaskiya fa an yi rashi, domin kuwa an rasa manya-manyan 'yan wasa a cikin waɗannan mutane.
Sannan kun ji cewa Asiya Ciya Lady ta fito tana kuka a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar da Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Asiya Ciya Lady, ta fito tana magana ko kuma dai tana kuka, inda take magana akan cewar wani ɗan mazaunin jihar Nijar ya samu ya kwamushe naira miliyan 9. To akan hakan ne dai ta fito tana magana akan cewar dan Allah a taimaka mata a zo a samu ko ma kuɗin ne ya dawo mata da shi. Domin kuwa ita fa yanzu tana cikin wani hali, ko kuɗin ne ma ya dawo da shi ba ma sai ya kawo motar ba. Sannan ta ƙara da cewa ba so ɗaya ba so biyu ba tana kiransa a waya, sai ya ce ai ya turo ta wani app, kuma ita dai har yanzu bata ga wani kuɗi ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daga nan kuma sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.